Shin ana kisan ƙare dangi a yaƙin Sudan? Da dama daga 'yan Sudan da ke yankin Darfur na ƙasar Sudan na ganin cewa dakarun sa kai na RSF da wasu ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai na yaƙi ne domin canzawa tare da gyara ƙasar ta koma kan mulkin Larabawa, duk da kasancewar tana da ƙabilu da yawa. A shekarar 2024, ƙungiyar Human Rights Watch ta ce akwai yiwuwar RSF da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na kisan ƙare dangi a yankin Darfur kan ƙabilar Masalit da wasu ƙabilu da ba Larabawa ba. Ita ma UNICEF ta rawaito yadda wasu ɗauke da makamai ke yi wa mata fyaɗe, wanda ya kai wasu matan na ƙoƙarin kashe kansu. Binciken ƙasar Amurka na wannan shekarar ya tabbatar da cewa dakarun RSF da ƙungiyoyi masu riƙe da makamai sun aikata laifin kisan ƙare dangi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce dakarun RSF sun kashe ƙananan yara maza da kuma mata, sun yi wa mata fyaɗe 'yan wasu ta ƙabila. Wannan ya sa Amurka sanya shugaban RSF Dagalo da shugaban ƙasar Burhan takunkumi. To amma binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa abin da yake faruwa bai kai kisan ƙare dangi ba. Amma dai binciken ya tabbatar da cewa dakarun RSF da ma na sojojin ƙasar ta Sudan sun aikata laifukan yaƙi. An dai sha yin ƙoƙarin sulhu tsakanin ɓangarorin biyu a ƙasar Saudiya da Bahrain, amma haƙa bata cimma ruwa ba. Shugaban hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa kan shakulatin ɓangaro da ƙasashen duniya ke yi ga rikicin Sudan idan aka kwatanta da wasu ƙasashen duniya. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantancewa, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labarin ƙarya.